Haifi Alhaji Muhammad Usman 20 ga watan Janairu na shekara ta 1950 a birnin Damagaram, inda ya makarantar firamare da ta sakandare a Damagaram din a shekara ta 1956. Kana ya shiga makarantar share fagen shiga jami'a, wato Lycée National. Daga nan ya tafi ƙasar Faransa, inda ya yi karatu a wata jami'a da ake kira Nantes. Ya ta yi ƙasar Canada, Quebec, inda ya karatu wani samu takardun shaidar ƙwarewa a kan fannoni da dama na ƙididdiga da lissafi da aikin hukuma a shekara ta 1987, inda zan daraktan kula da ƙididdiga ta ƙasa, wato statistic. Kana a ƙirƙiro wata cibiyar ƙididdiga, wato BAM. Lokacin da iskar canji ta kaɗa, sun ƙirƙiro wata jam'iyyar da ake kira Sai dai Sarama, jam'iyyar da ta tsaida shi a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa a zaɓen da aka yi na shekara ta 1993. Ya kowace zaɓen shugaban ƙasa wanda aka kifar da mulkinsa cikin watan Janairu na shekara ta 1996, da ya kirkiro wata jam'iyyarsa da ake kira RDR Canji, wacce ita ce ta tsaida shi ɗan takaranta a zaɓen shugaban ƙasa da za a yi, wanda ya ce cikin burinsa, in har Allah ya ci da shi, zai kawo canje-canje da dama a cikin salon mulkin Nijar.
Saboda dai mun gano lalle wannan ƙasar bisa fanni da yawa, kuna ji da ƙididdiga da lissafi da dukkan aune-aune iya nunawa cewa wannan ƙasar ta Nijar ta zama koma baya a ƙasashe na duniya gaba ɗaya. Shekara kusan 10 kenan Nijar kullum ita ce baya. Ni kuma na tabbata da 'ya'yan Nijar ba kasassu ba ne. To jagorancin ne mai rauni. To saboda wannan muka ce za mu kawo canji, sai kuma ilimi da ƙanana zuwa tsakiya har zuwa can manya, kuma da hikima da dubara da kawo sabbin abubuwa wanda da Turanci akan ce innovation. Shine gurinmu na biyu, saboda mun tabbata da ɗan adam ilimi da hikima suna ba shi damar fuskantar kowace matsala ya shayo kanta. Sai kuma abin da ya shafi aiki na matasa, na manya da kowa da kowa, shi ma iya daga cikin manya-manyan hanya ta bunƙasa ƙasa kuma ta kyautata rayuwar al'umma.
Haka Usman, bayan shugabancin ƙasa, bayan kakakin majalisar dokoki da ya riƙe tsawon shekaru 10, da na tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma, wato sai da yawo, kana da na ƙasashen duniya da ke amfani da harshen Faransanci. A fannin iyali, Mama Usman yana da mata biyu da 'ya'ya 11. Mamakanta DW Hausa, Yamai, Nijar.